Wa rahmatullah. Al'umma, barkan mu su da ku a wannan bidiyon. So kamar da kuke gani, bidiyon mu ne, insha Allah za mu ci gaba da bayani akan wasu strategy da za ka bi wajen ɗaukar signal akan DEX, musamman akan network din Solana, wanda wannan bidiyo ne na biyu. Duk wanda bai kalli na farkon ba, ya tabbatar ya kalli bidiyo na farko, saboda wannan za mu yi bayani ne, za mu ɗora akan abin da muka tsaya a bidiyo na biyu. So kamar yadda na faɗa, idan kana kallon mu a YouTube, so yana da kyau ku yi subscribing din mu, sannan ku yi danna mana alamar liking. Haka duk wanda ke kallon mu a TikTok, yana da kyau danna mana alamar liking, sannan ku yi following din mu, ta yadda duk sanda muka ɗora sabon bidiyo, ba sai mun ko da bai mu sharing ba, za ka iya samun sa a kan account ɗinka. So kamar da kuke gani, na faɗa muku cewa duk wanda yake ƙoƙarin amfani da wannan strategy, dole ya dinga amfani da wannan browser ta Chrome browser, saboda ita ne browser da za ka samu wasu abubuwan aiki da sauran browser ba su da shi. So bayan mutum ya riga ya mallake ta, zai shigo cikin gurin searching ɗinsa. Wannan ita ne DEX Screener, wanda na muku karatu a kanta. Akwai wanda suke yin amfani da wasu gurare wajen ɗaukan irin wayannan sabbin token ɗin. Misali, akwai irin Telegram group wanda misali, bari misali, idan kana Telegram, in ka shiga, akwai irin group na trending group ɗin nan wanda za a dinga ce maka ETH trending. Bari mu ga Solana trending. So ka gani, so irin wayannan group din, ka gan su, idan ka shiga za su dinga baka signal din coin din da suke trending akan network din Solana. Ka gane? Yanzu idan muka taɓa wannan, za ku gani za su dinga saka muku sabbin coin da suke trending a wannan lokacin. Yanzu ka ga wani coin, kaga yanzu suka saka wannan, gashi na gaba ɗaya market cap ɗin shi $24,000. So wasu suna zuwa ta nan gurin sai su ɗauki coin su je su yi verifying ɗinsa. So amma gaskiya ta nan gurin wahala ne, saboda kafin ka gama abun nan ɗin shi, zaka zo ka samu an sa wani haka dai. So kowa dai da inda ya fahimta. So kamar yadda nake ga mana, mu za mu yi amfani da DEX Screener ne. Ga sunanta nan, za ka shigo kan browser ka rubuta DEX Screener. Idan kuma kana da abun ɗinta, to fine. So wannan shine sunanta, dexscreener.com. Za ku gani, sai ka shiga ta. Bayan mutum ya shiga cikin ta kamar haka, haka za ta buɗe maka wannan fuskanta. Na yi bayanin wayannan abubuwan kamar da yadda na faɗa. Wannan shine 24 hour, wato coin ɗin da suke trending a 24 hours. So kana iya canjawa kamar yadda shi 1 hour ko 5 minutes, wanda suke trending a 5 minutes. Sannan kuma na yi bayani, in ka zo nan gurin top, za ta nuna maka misali manya-manyan token da suke kan wannan lokacin, wanda suka fi kowanne tara volume. Kun gane ai? Za ku ga akwai irin su Ethereum, su Solana, ga sunan su BNB, su Arbitrum, ga sunan. So sannan kuma na yi bayanin nan gurin inda za ka canja mata network, ta maka tracking din network guda ɗaya. Misali, yanzu ni tun da akan Solana nake so, so ina iya shigowa nan gurin, har wallet da portfolio, komai da komai ana shi. Yasa dama na ce idan bidiyo za mu yi akan ta ita kaɗai mu yi bayanin ta, gaskiya bidiyon zai tafi gaba ɗaya. So amma tun da wannan bayani muke akan strategy na Solana, duk za mu zo muku da lokaci, za mu zo muku bidiyoyi akan yadda ake buɗe wallet da ganin portfolio ɗinka da komai akan ta. So yanzu abin da za ka yi anan, za ka ɗora mata network ɗin da za ta yi maka tracking ne. Yanzu za mu ce ta yi mana tracking ɗin Solana, ma'ana za ta yi tracking ɗin duka network ɗin ne idan baka ɗora ta akan ɗaya ba. So ka je kana searching ɗin coin na Solana da za ka yi trading, sai ta haɗa ma da na BSC da YY. Kaga sai su baka wahalar bincike. Amma in ka tsayar da ita akan network ɗaya, to shikenan, za ta maka tracking ɗin abin da ya shafi kan wannan blockchain ɗin ne. So bayan mun taɓa haka, za ta ɗan yi searching nata for some seconds haka, sai ta buɗe. So yanayin ƙarfin network ne yau din, akwai ɗan issue na network na MTN network haka a wajen nan. So bayan ta buɗe maka, za ta nuna maka duk wani coin da yake nan gurin, dukkan na under Solana za ta nuna maka. Ka gan su nan, dukkan su under Solana za ta nuna maka su. So abin da na ce za ka yi idan kana so kai capturing ɗin coin da ya shigo bai daɗe da shigowa ba, sannan kuma yake da potential ɗin tafiya mai nisa, so shi ne ce za ka yi searching. Kana iya zuwa ka shiga cikin wannan gurin, za ka jawo ɗan wannan gurin haka, za ka zo ka taɓa new pair, ga shi nan gurin. Idan ka taɓa haka, to iya sabi za ta nuna maka na 24 hours. So za ka iya dawo da ita na 6 hours, ko yanda aka yi launching ɗinsu within 6 hours. So za ka ga wayanne ne suke trending a wannan within 6 hours. Kaga a 24 hours ɗin wayannan su ne suke trending akan Solana, kun gan su nan.
So idan muka koma 6 hour kuma, ga sunan within 6 hours nan za ku ga sunan, su ne suka fi kowanne yawan volume, sun sassamu volume sosai. Idan muka zo har zuwa kan na ƙarshen su, so kaga idan ka dawo da shi wani hour, kaga wani hour sun fi na 6 hours sabi, tun daga gaba ɗaya za ka samu wurin 'yan mintuna ne, wasu minti 30, wasu 20 da launching. So ana ake capture ɗin coin ɗin da zai baka alkhairi sosai da sosai. So shine nace sai ka taɓa wannan na 1 hour time frame ɗin in ka sa shi haka. So bayan ka sa shi, za ga yanzu wayannan coin ɗin, idan ka tashi sai ka ɗan kama gefen nan ka jawo haka. So nan gurin abin da zai baka shine zai nuna maka yin volume ɗin su. So daga volume ɗin su za ka gane wasu already ma an yi rugging ɗin su. Kaga a maimakon ka ce a haka za ka yi ta taɓa su kana duba su, amma idan ka haka zai baka sauƙi ka gane cewa wayannan an yi rugging ɗin su, wayannan a suna tafiya yanzu. So yanzu kaga tun a nan gurin gashi nan, wayannan akwai wanda mun ga gaba da an yi rugging ɗin su already. Yanzu ku duba wannan, within 53 minutes nan, ku duba market cap ɗin da ya ɗauka. So cikin iko Allah, a ce kayi capture ɗin coin, wannan coin ɗin da launching ɗin shi irin minti 10 ko 15, aka ce ka ɗan sa ɗan kuɗin ka, how many x za a ma? Ku duba within 1 hours, within daga launching ɗin shi, within 1 hours nan an yi plus 1600 and 1168% mutum ya samu. So kaga ai ba ƙaramin riba za ka samu ba. So shi yasa amfanin duba shi a duba na under 1 hour din yake da amfani. So idan muka duba anan kuma, za ga irin wayannan su har an cika sun su tsakanin awa ɗaya har an yi rugging din su. So idan ka duba za ka gani, za ka ga ga su wanda ga babu volume akan su, ga su nan minus 100 nan duk an yi rugging. Ba za ka je kana duba su ma kana wahalar da kanka ba. Kun gan su nan. So wayanda kuma suke kan tashi, volume yake hawa kansu, za ka gani gashi ne yanzu wannan volume yana hawa kansa. So za mu fara daga nan saman nan wanda ya fi kowanne volume, mu kalli me yake tafiya akan kasuwan shi, sannan mu duba shi. Gashi nan 27 minute da launching ɗinsa, sannan kuma gashi nan 30K market cap ɗinsa. So abin da nake so mu dinga fahimta a nan shine lalle mu dinga kula su token marasa kyau. Zaka ga idan an yi launching, ko da yake nan din da yana da amfani a dinga kula, amma mafi yawa za ga idan token volume ɗinsa, minute, hawa duka yana tafiya tare, gaskiya sai a hankali, musamman a ce ya kai wajen 20 something minute amma a ce ba sa canjawa, to akwai matsala. So shine. So idan muka zo nan gurin wannan coin ɗin yanzu, abin da za mu fara mishi, za mu fara ɗaukan contract ɗin shi, mu fara bincike a kai. Za mu kwafe contract ɗin shi daga nan wanda na ce mana akwai rugcheck.xyz, wanda mutum zai yi tanadi ita ma abin ɗinta, sai ya taɓa. Gashi nan, zaka ga wannan shine address ɗinta. Za ku ga rugcheck.xyz. Kawai abin da zaka sa kan browser ka kai searching ɗinta, za ku ga gashi nan. Wannan shine iya sunan rugcheck.xyz, za ka sa kai searching. So shine da kai searching, insha Allah za ta fito maka haka. Sai ka zo sai ka danna tsakiyar nan, sai ka paste wannan address da ka kawo, sai ka danna check. So bayan ka yi checking din coin din, za ta nuna maka abin da ya shafi ingancin smart contract din da abin da ya shafi locality shi. So idan ka duba, ga sunan coin din wa universe, kun gan shi. So wannan already danger kawai, ba shi da kyau. Akwai dalilai da yawa wanda idan ka duba za ka gane cewa bai da kyau din. Yes, so kawai in dai ta baka wannan ma directly ba shi da kyau. Akwai guraren da zaka ƙara tafiya a ƙara bincike a kai, amma gaskiya wannan tana da ƙarfin da in dai ta ce maka coin bai da kyau, duk inda zaka shiga ka je ka duba sai ka samu bai da kyau din. So shine. So yanzu kaga ba zan ɓata lokaci na akan wannan coin din ba, zan koma sake nemowa wani har sai na dan samu wanda nake ganin yana da kyau. Dalilai suna da yawa. Bayan wacce ta ce mana ba shi da kyau ɗin nan, ga abin da za mu duba a within 29 minutes ɗin nan. Kun ga gaba ɗaya market cap shi inda take dawowa, tafiya take tana dawowa, ba a wani abu na shi. Idan ka duba za ga cewa nan gurin duka da same ke tafiya, kun gani? So sai dan 5 minutes ɗin nan ne ma ya dan bambanta. So akwai question mark sosai a ciki. Sannan idan ka shiga irin su zaka samu, misali in ka zo in ka taba nan gurin transaction din su, ka duba masu siya da masu siyarwansu, to za a ga ba a hawansu da kuɗi mai yawa. Kun gane? Za ku ga ba a hawansu da kuɗi mai yawa a can can. So wayannan su ne. So wannan dai babban dalili da in dai ta nuna maka wancan, so yanzu kawai dai za ka iya haƙura da shi ka nemo wani. Ba za ka ɗora wani bincike a kai ba tun da ta riga ta gaya maka smart contract ɗin shi bai da kyau. So za mu nemi wani a hankali, za mu je kan wa'anda za mu zurfafa bincike a kansu a gaban ku. Kun fahimta? So yanzu ga wani na biyu, bari mu ɗan jawo mu kalli. Ok, so ga shi yana buga minus 61%. Bari mu shiga shi. So kun ga 36 minutes, wannan ba abin da zan duba akan shi. Wannan ba abin da ba shi da kyau. Already sun yi cin, sun yi kasuwan shi, sun yi rugging din mutane. Inda zaka duba chart din shi a nan gefen, Za ka ga abin da ya faru akan coin ɗin. So bari ya ɗan buɗe mana. So already kun ga abin da ya faru akan shi, riga an yi dumping ɗin mutane. So za ka dawo nan ka danna info ɗin ya dawo da kai nan. So amma duk da haka za mu iya duba smart contract ɗin shi, don saboda ana son wayansu coin ɗin su fara. Amma mafi yawa fa ku sani akwai masu trading da bot, wanda in dai coin ba shi da matsala kan smart contract, ƙarya ne a launching ɗinsa within 10 minutes ka same shi a wai wani dala 2,000. Ƙarya ne. In dai ba da issue, sai ka same shi a mafi kusa shine ka same shi a 10K, shine gaskiyar magana. So mafi yawa kenan, sai dai in ka same shi within 3 minutes da launching. Kun gane ai. So bari mu duba na ukun nan, gashi nan shi ma na ga volume yana hawa kansa. So ku duba wannan a 58 minutes, duba kuɗin da ya hau kanshi. So bari mu duba, za ku ga zai wahala in ba coin ɗin yana da kyau ba. So shi yasa na ce muku project mai kyau yana da wahala kai capturing ɗinsa wai ka kalli dala 2,000 a kansa wai kuma within 'yan mintuna da launching ɗinsa. In dai mai kyau ne, to definitely sai ka samu kuɗi mai yawa a kansa. So wannan shine abin da muke faɗa kullum. So ga wannan coin ɗin wai Breeze, kun kalle shi. So in dai coin yana da kyau, na gaya muku, ku duba kuɗin da ya hau kansa within 'yan mintuna. So abu na gaba da zaka duba bayan ta ce maka good, ba kawai fita zaka yi ka je kai trading da coin ba. Akwai abu guda biyu da zaka duba a nan gurin. Zaka sauko da ita kasan nan haka, zaka zo nan gurin da ta nuna top holders nan, zaka ga holders din a 25%. So abu na biyu shine nan gurin zaka duba nan gurin. So abin da yake nan gurin, waye nawa da nawa suke? Ko da ke in ka duba nan gurin ma magana ya kare. Akwai, kaga sun raba shi 5-5% har kusan wallet biyar, which is kaga suna riƙe da 25%. So gaskiya wannan project din, duk da ba mu san, ba mu ƙara bincike mai zurfi akan shi ba, so amma project in ya zo da 25%, 5% har wallet biyar ina, gaskiya ba ma tunanin zai wani abu. Saboda gaskiya project mai kyau mun fi so a ce mu ga wallet ɗaya ce take containing din 5%, sauran bai fi 2%, 3% haka ba. Matsawar ka kalli wallet ɗaya tana riƙe da percent 10, amma ku kula, mafi yawa wallet ɗin farko ta Raydium ne. Raydium ko da 50% kaga tana riƙe da shi ba matsala ba ne. So kun gane ai. So kwangwanan ba su ba wa Raydium ba ma. To amma ku kula, mafi yawa abin da ke zuwa a nan wallet ɗin Raydium ne. Da haka kar ku ce wai Raydium tana riƙe da wani percent mai yawa ka ce ba za ka yi trade da shi ba, ba ta da matsala. Kawai za ka kula da sauran personal wallet na mutane ne. So kun ga wannan gaskiya percentage ɗin da suke riƙe da shi yayi yawa, over 25%, kaga abun yayi yawa. So shine, amma kuma gashi coin ɗin can yana ta gudu, ga liquidity sa a nan gurin 25K. So liquidity kuma gashi mutum ɗaya ne ya yi locking ɗinsa. So yanzu bari mu ɗan ƙara bincike akan coin ɗin nan. Daga nan gurin ga nan wani alamar wannan DEX Screener da ake cewa bat eye ne ko menene sunanta. So za ka yi clicking ɗin kanta ta kai ka kanta, sai ka ɗan ƙara bincike akan shi smart contract ɗin. Akwai za ta nuna maka abin da ya shafi mutable da sauransu. So amma gaskiya definitely wancan root check ɗin, in dai a ɓangaren Solana ne, gaskiya shagundum ce completely. In ta baka coin yana is good ɗin nan, to yana da wahala kai trading da shi a rugging ɗinka, yana da wahala, sai dai dumping. Na sha gaya muku ku gane ma'anar dumping da rugging. Shi dumping in aka yi shi ana iya daga baya kuma a zo a sake trading akan coin, amma rugging aka yi shi kuma an yi shi kenan, coin ya tafi. So shine. So idan ka zo nan gurin, zaka zo za ta buɗe maka, za ta yi maka tracking na charting din coin, sannan za ta maka tracking din abin da yake ya shafi volume ɗinsa da sauransu. To idan ka zo nan gurin, za ka zo ka taɓa security ɗin nan ne, gurin da aka saka security, sai ka taɓa haka. So bayan ta buɗe, gashi na ta nuna maka mintable, mutable ɗin ma duka suno. Sannan in ka taɓa nan gurin, za ta buɗe maka, za ta nuna maka creator da yy ɗinsa, address ɗin shi. So gashi nan. So abubuwa kusan zan ce guda uku ne mafi yawa akan smart contract ɗin ake duba. Na farko akwai renouncing, sannan na biyu akwai mintable, daga mintable sai renouncing, sai kuma mutable ɗin. So wannan ana yawan bar shi a buɗe. So amma ba matsala ba ne, kuma matsala ne, saboda shi a mafi yawa suna barin shi a buɗe ne saboda idan suka tashi gyara suna iya canja coin ɗinsu suna, suna iya canja coin ɗinsu logo. To idan sun bar mutable suna da wannan dama. Duk na yi wannan bayani akan bidiyon mu na bayani akan security issues. To kaga a nan gurin mun dan samu wani ƙarfin gwiwa a nan akan security issues ɗinsa. So wannan shine. Sannan idan muka sake komawa yanzu, sai mu sake koma mu sake tracking ɗin kasuwar coin ɗin. Bincike abin da za mu ɗora na uku a kansa kenan, shine nake mana wannan bayanin.
Bayan mun kalli wannan, sai mu sake koma kan kasuwar coin din. So kun kalle shi na ya tafi dala 100,000. Ku duba fa, within one hour, within one hour yake tara wannan. So gashi nan kuma har yanzu ba a yi masa updating din saka Twitter handle da waye ba. So abin da za mu fara yi a nan gurin, za mu zo mu duba mu tracking ɗinsu akan Twitter. Za ka zo nan gurin, ka taɓa nan gurin. In ka taɓa nan gurin, za su maka searching din ko da akwai wanda ya taɓa yin posting akan wannan coin din a Twitter, za a nuna maka. Idan ma suna Twitter handle ba su sa ta ba, amma akan DEX Screener, to za ka ganta. So yanzu gashi nan muna searching don mu kalla akwai wanda ya posting akan wannan token din ne ko kuma, ma'ana dai, shin project din yana da masu masa haushi a Twitter? Kun gane ai. So like kamar wannan shine Twitter handle din su ma. So amma gashi nan wannan wani shi ma influencer ne yayi "We are live", contract address. So sun yi launching, bari mu dan tracking din shi. Maybe ma yana cikin team din coin din shi ma yana 24K holders. So definitely wannan coin din da Allah ya sa mu, so bari ina ganin ko wannan na farkon shine Twitter handle din su. So bari dai dan buɗe mana. Yawa, ga Twitter handle din mutum 2,500. So gashi nan dai. Okay, creator, save money and passive, grow your community with Bricks. So gashi daga yin launching ɗin nan 25 November. Wannan kuma da same. Okay. Mutum a wannan ba abunan ɗinsu ba ne gaskiya, ba Twitter su ba ne. Wannan wani Twitter ne mai irin sunan su, saboda inda nasu ne dole za mu kalli posting din ran launching ɗinsu na yau a kai. So wannan da yana da alaka da su. Sannan ga wani shi ma ya posting a kansu, "I like where they yy" ɗinsu. So bari mu taɓa nan gurin. Yawwa, ga, I think ga Twitter handle din nasu nan. Yawwa, shine, ga ma logon su nan. To ga followers su nan. So idan muka zo, gashi a nan gurin sun yi posting 14 minutes ago da yin posting. Mun kalli su kansu lokacin da suka yi posting yana dala 200,000 da wani abu. So gashi nan kuna ganin yadda suke da dan abu na ɗinsu. So gaskiya project din is very good, yana da dan engagement gaskiya, mun gani. So gashi nan wasu ma suna nuna mutane cewa ya check ta abu na ɗinsu, verify ɗinsu. So kun gani. So don ka duba wannan coin ɗin, da Allah ya sa a ce a low muka same shi sosai, to gaskiya da mun haushi da gudu. So ga wani influencer ma. So a nan gurin zaka fahimci, yes, ko da ba a sa Twitter handle ɗinsa ba, amma yana da masu masa haushi a Twitter. So daga nan yanzu zaka gane cewa ko da ba a kawo abin ɗinsa ba, to gaskiya project ɗin yana da kyau. Amma gaskiya mu project ɗin nan yayi mana nisan da gaskiya zan iya cewa yanzu mu da muka saba trading na degen ba za mu abu nan mutum daga a yanzu yana, kun ga yayi wajen minus 31%. So ba za mu saurari wannan token din ba, amma dai iya binciken mu ya tabbatar mana da token din yana da kyau, kun gane? So Allah ta da mu. Bari mu shiga mu kun ku duba yadda yake sauka, duba fa. So idan har yayi dumping, misali irin wannan token din ya dawo irin 20K to 30K, yana da kyau mutum ya gwada shigan sai trading din shi da shi, because token ne mai kyau. So idan muka zo na gaba, ga suna, ga wani kamar sabo ne shi ma na kalle yanzu ma ya hau, gashi nan. Kai, shi ma 250. So Black Cock Inu. So bari mu dan yi bincike akan shi. So gaskiya wannan token din fa ya bani wani tsoro. Ku duba ma liquidity dala 100,000. So amma market cap tana nan a dala 250,000. Gaskiya za mu dan yi bincike akan coin ɗin nan don mu dan fahimci wani abu da yake tafiya akan shi. Eh, bari mu dan yi bincike kaɗan ko da ba yawa, saboda gaskiya abun dubawa ne a ce coin a samu liquidity dala 100,000 akan shi, kuma gaba ɗaya 17 minute da launching. Kai, 17 minute da launching ɗin shi, kun gan shi na. So bari mu ɗan yi binciken da in briefly, ko da za mu bari mu kwafi contract address, sannan mu je mu duba shi a can. So ba kai ba abun mamaki ba ne su kama su yi wannan tarkon a mutane. Kai kaga market cap da waye ka shiga, baka san cewa smart contract din shi ba wani abu nan ba ne. So bari ta dan ba mu result mu ga. Yau wasu kun ga abin da nake faɗa ko? Na ce ba abin mamaki ba ne ka kalli can gurin. Yanzu kaga can ya ba mu wani sign din project babba, amma kuma haga nan ta tabbatar mana cewa ba shi da kyau coin kawai.
Wannan shine kawai. So kun ga abin da nake faɗa, na ce ka duba percentage da ake da top holder suke da shi. Kaga top holder suna da 78%. So kamar da na faɗa, ga Raydium, Raydium gaba da 21% suka bata. So ku duba wannan wallet din su saka 20%, wannan 20%, wannan 10%, 50% na coin. Ga 5% a nan, 20, 55% yana hannunsu. So kaga duk kuɗin da suka loda ba matsala bane, suna farautar masu zuwa su sa kuɗi a kai ne. Definitely za su yi rugging ɗin mutane kawai. Kaga wannan ba sai ka zurfafa kana ta wahalar da kanka ma. Daga nan kawai ka duba abu biyu. Sannan da zaka je bat ai ina ita ma za ta nuna maka dan abubuwa, misali irin su renouncing da abunan da ka samu duk ba a yi ba akan smart contract din, amma an kawo shi kasuwa za a yi damfar mutane. So kun ga dai yadda yake coin din. So wannan shine. Sannan definitely wasu ana launching su a haka ka gan su a degen, amma gaskiya ba wani coin din arziki da za a ce 50% yana hannun wallet huɗu gaskiya. Inda a ce mun kalli wallet din da suka riƙe shi, ba su misali a ce ba su fi 10% wallet din suka riƙe ba, wallet biyar ɗin nan, to da sai mu ce ta iya yiwuwa su gyara smart contract din shi, dan ana yi suna irin wannan basajar. In suka tashi yin coin mai kyau, sai su dan bar shi degen ɗinsa, su dan yi kukkulle wasu abubuwa kan smart contract, sai kun sake jiki kawai daga baya sai su gyara project, sai ka kalli project kawai ka tsince shi a wasu gurare. So wannan shine. Kaga yanzu wannan definitely mun san za su yi rugging din jama'a. Duk idan ka duba za ku ga sauka kawai yake, za su yi rugging din mutane ne. So wannan shine. Bari mu sake koma. So sai an kula fa sosai, sai mutum ya nutsu sosai, sai ka nutsu sosai. Yawa, duk inda ka ga abu yana gudu, wai kar ka je ka daga hankali, ka dan yi making din binciken ka akan shi, ka dan yi making din binciken ka wanda zai nuna maka wani abu akan project din. So ga wani shi ma wai Crime Cat. So shi kuma, so wannan kan already ba na mu wahalar da kan akan shi. So ga sunan dai. Ga wannan shi ma na ga zubar da shi ake ta yi. Bari mu dan duba shi. Wannan an yi rugging din shi ma, an gama kasuwansa. So dan muka dan sassako, kun ga wannan ko ba shine yanzu muka duba ba? Mun kalli me yake tafiya ko? So Allah ya dace da mu. So ga wani mana, bari mu duba shi, Baby Bank. Kullum sai kaga irin wannan coin din sabo. So gashi nan 20K liquidity, 29K. Wannan ma akwai basaja a ciki. Definitely kar ka yadda coin ka kalli wai liquidity ya fi market cap yawa. Gaskiya kar ka yadda wannan ya ruɗe ka, ka ɗauki coin ka je kana sa. Ka making ɗin bincike a kansa, kai making ɗin bincike a kansa, saboda akwai ba 'yan basaja sosai. Da haka dole yanzu za mu ɗan duba contract ɗin wannan coin ɗin kafin mu tabbatar da menene asalin abin da yake tafiya akan coin ɗin. So idan ka bincika kaga baka samu duk abin da kake so ba a kasuwa, so dole ne kai haƙuri zuwa wani lokaci ka sake bin. Kun gani? So definitely ba shi da kyau. Idan muka zo muka duba nan gurin, akwai mintable authority akan shi. Mintable shine za su iya ta ƙara masa supply akan mutane, sai mutane sun siya. So ga nan gurin. So idan ku duba nan gurin shi ma, kun gani, 69% suka ba Raydium. Kaga coin ɗin arziki dai ba za a tura 69% a DEX ba, ba za a tura mata 69% ba. Definitely ba coin ɗin arziki ba ne. Sannan ga 20% an ba wallet da ka gani. So definitely wannan guri yana da kyau, ko da ta baka good, ka zo ka checking ɗin gunna. Ma'ana za ta iya baka good ɗin, yes. Ma'ana good ɗin nan yana ɗauke da local liquidity, yana ɗauke da abubuwa da dama good ɗin da za ta baka. Amma nan gurin me yasa suka sako nan gurin? Kun gane ai me yasa suka sako nan? Kaga ai ba sa nuna blacklisting da waye waye dukka. Kawai in coin ba shi da wannan, kawai za ta ce maka good. So ba za a yi rugging ɗinka akan wannan coin ɗin ba, sai dai dumping. So dumping kuma daga nan za ka fahimci cewa eh, dev za su iya dumpa ko ba za su iya dumpa ka ba. Idan ka zo ka samu nan gurin suna riƙe da percentage da yawa, ka san dev ɗin za su iya dumpa. Duk inda coin ne ya tashi, dev ɗin za su hana shi tafiya. Domin menene? Kuɗi suka zo nema, kuma suna gani kun tara musu kuɗi, za su dumpa na hannunsu. So definitely a kula da nan gurin sosai. Ko da karka yadda a ce an samu 5% a nan, an samu 5 a nan, an samu 5 a nan, an samu. Definitely in dai coin mai kyau ne, ba a haura 15% a hannun wayannan top 4 holders ɗin nan, ba a haura haka. Shine kawai. So Allah ya datar da mu. Bari mu koma mu sake ci gaba da dan bincike. So wannan dai shine dan takaitaccen hanyoyin da zaka bi. Sannan kuma idan muka koma baya a nan gurin, kana iya within one hour ɗin nan ka bincike su. Kaga, bari ku ga ƙarshen su. Kun ga ƙarshen su. Kana iya dukkan bincike su, baka samu mai kyau wanda kake so ba, wanda yake sabo, Bai haura sosai ba ko kuma a so akwai inda za ka bi kuma ka ɗauko coin ɗin da su kuma suka yi aka launching ɗinsu, suka haura, suka ba da kuɗi, aka zubar da su, suka dawo ƙasa, sannan kuma suna da building mai kyau. Wasu ma suna Twitter, musamman ma yawanci duk suna Twitter handle. To za ka iya bincika cikin wayannan, ka je ka ɗan duduba. Kamar yanzu coin ɗin da muka duba shi ne yanzu na wanda yake 400K market cap na wanda har na bi Twitter shi. So irin wannan zuwa an jima za ka iya samun shi an yi dumping ɗin sai ya dawo 20K ko wani abu nan haka. To irin wayannan idan ka je ka same su a ƙasa ana ɗiban su kawai kai tsaye, za ka sa kuɗin ka hankalin ka kwanci, za a sake dawowa. Ko ya suka yi posting a wannan Twitter nasu, za su kai shi su launching, za su misali za su yi launching din shi a CoinGecko ko Coin Market Cap, sun yi submitting din application nasu, to definitely za ga mutane suna ta siyan su. So balle kuma wata ƙaramar exchange ta yi abu nan za ta launcha su. So within dan ƙaramin lokaci daga posting nan za ga sun canza market cap su ya haura ya tafi. So shi yasa idan suka dawo suka yi kasan nan, sai ake zuwa dan watsa musu dan wani kuɗi a basu. To ta ina zan samu su akan DEX Screener? To su ma daga nan gurin zaka zo nan gurin, sai ka taba gurin searching ɗin nan, nan gurin. Idan ka taba gurin nan, kamar za ka yi sa contract address, to ba za ka sa contract address din ba, sai ka barta ta gama searching, sai ka danna back ka cire wannan abin da su ka gan su nan. So a nan gurin za ka tana tara su irin wayannan masu Twitter handle nasu kenan, sabbin token daga cikin su. Za ku ga nan gurin tana tsara mana Ethereum da na abu nan. Kun ga wannan shine coin din da ɗazu na bamu, wanda kuma definitely har yanzu yana dan ya dan yi ƙasa. So ga wani, ga sunan dai. So ga dai wani Solfefi, sabo sabo ne a gurin, dan dai a yau ban kalle shi a gun ba in ba yanzu ba. So za mu dan bincika shi, yana da 54 market cap, ga shi 1 hour launching. Sannan kuma to ga shi nan dai within 1 hour. So bari mu dan bi Twitter shi, mu dan kalli yanayin community sa. So gashi nan yana da 69 followers. Karka damu ka ce wai ba su kai dubunnai ko abu nan ba, a irin wayannan dajin din suna bada mamaki a irin wannan matakin. So gashi nan aka ga mutum 69, ka duba idan suka yi post mutum 900 da wani abu ne suke kallo. So ba sai lalle yanzu ka ko ni zan iya fita bana following ɗinsu, amma kuma zan iya karo da posting ɗinsu. So gashi nan. So abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, sam ka galle yadda a yanzu yanzu ne da kuɗi yake hawa kansa. So ka duba fa. So gashi nan dai within one hour. To abu na biyu, za mu duba smart contract. Na san ma definitely yana da kyau, don yana da wahala ga sun yi masa Twitter, Telegram, waye waye, amma su bar contract din shi a wani tsari daban. So definitely mun san yana da kyau, sai dai mu duba abin da ya kamata mu duba, menene yake hannun dev, sannan wani irin community suke da shi. So gashi nan ta ce mana is good. So bari mu dawo daga ƙasa mu dan duba holders. So gashi na wannan 40% kun ga suka ba Raydium, good. So kun ga nan gurin 2%, 2%, 1%, 1%. So kaga wannan very good. Ina ma a ce coin ɗin nan mun same shi within 1 hour, within 30 minutes, within 5 minutes ko 10 minutes da launching, da gudu za mu ɗau contract address mu je mu siye shi. So definitely za a ɗebe shi. Gashi nan kuma abin da dai yake faruwa, kun gani ya tafi 70 something market cap. So wannan shine definitely duk wanda zai yi bincike sa kuɗi investor, sai ya bincika wa'annan guraren, saboda ba so kun gani gaba ɗaya, kun ga gaba ɗaya idan muka irga bai fi 6% ko 7% ba ne a hannun top holders. Kaga wayannan ba su isa su rikita maka kasuwa ba. So wannan good ayi abu nan ne wanda gaskiyar magana da kyau. So wannan za ku ga tana nuna muku mutable ɗin. Mutable kuma dama na muku bayanin menene functions din yake bayani. Sai kuma low amount of liquidity providers, shine LP providers, ma'ana kamar mutum ɗaya ne ya locking ɗin liquidity. Kun gani gashi na nan guda tana muku just mutum ɗaya ne ya locking ɗin liquidity ɗin. So kamar misali ana samun wasu ka su yi locking kamar wallet biyu zuwa uku. So shine an fi son dai a ce an samu wallet biyu, uku ko huɗu sun yi locking. Kun kalla. So definitely yanzu wannan coin ɗin kun gan shi nan, da a ce za mu same shi below 30K, wallahi da gudu za mu shige shi. So kana iya sa masa ido kuma ka kalla, saboda menene? Bari mu shiga website. Website ma yana da kyau ku dinga dubawa. Sannan wani a website din za ka fahimci cewa gaskiya ba ƙaramin project bane, domin yadda aka tsara website din kadai zai tafi da hankalinka, za ka tabbatar da cewa developers suna da abu nan sosai. So idan muka duba dai wannan website din nashi, gaskiya website ne na degen. Me yasa? Saboda ba roadmap, ba white paper, kawai smart contract aka aje.
Gani, wannan website ne na degen kawai. So wannan dai irin su ne in suka fito within mintuna, in ka gan su kar kai wasa gaskiya. So ana abin da su suna kaiwa har 100K su dawo, ba sa zuwa ko ina irin wannan. Amma wasu in ka so za ka kalli, in dai masu kyau ne, za ga akwai roadmap, akwai white paper, komai da komai su. Amma ga iya wannan shine website din kawai dai a ce ya fi babu ne. So shine kawai, amma ka gani, so definitely duk wanda ya same shi a wurin launching zaka ga ya dan samu kuɗi. So wannan shine hanyoyin da zaka samu ka samu wa'inda su kuma kun gan su nan gurin, kar manta wanda zaka same su suna da Twitter da waye waye ɗinsu, sannan kuma sabbi ne. So ga sunan. So daga ciki ga sunan, akwai na Avalanche da kuma na Ethereum, duka ana samu a gurin. So wannan shine. So wannan coin din ma na ga yayi ƙoƙari yau ɗin nan gaskiya. Wannan coin din dan kusan sai da ya kusan dosar 1M shikenan ma ya je. Dan wallahi lokacin na fara duba shi ɗazu yana kusan 600K market cap na gan shi, gashi ne yanzu ya doshi 1M. So daga cikin su ake samun legit, kun gane, irin wayannan daga cikin su ake samun legit one. So idan ka duba yanzu misali, bari mu leƙa website din shi, zaka ga bambancin website din shi da wanda muka duba a yanzu. Bari ku gani, kun gani ko? So za ku gani gashi nan manufar abun nan su: the biggest meme coin on Solana ETH has Fefe Abbas has Landwolf Solana has YY din su, gashi nan. So idan ka yi scrolling za ka samu, kaga wannan shine real dalilin da yasa suka yi kirkiri wannan coin din su. Kaga akwai bayani, an maka bayanin komai, an zo nan an maka yanda za ka sayi coin, an zo nan an maka tokenomics, an baka tokenomics, no tax, no black sheet, it is that simple, LP token are born and contract ownership is renounced. So wannan duk mun gani, ba sai kun gaya mana ba. So kun gani, ga roadmap nasu. So wannan shine inda za ka ga sign din project da zai dan iya yin wani abu. So idan ka duba za ga website din su ba laifi, ga roadmap nan, ga kuma abin da ya shafi Telegram din su komai da komai. So haka idan ka je ka Twitter, za ka duba yanayin engagement din su ma, za ka samu suna da ɗan engagement. So irin wannan project din ba a samun su gaskiya irin yadda kake tunani. Wancan state din ana samun su, amma sai mai rabo gaskiya ka same su a irin within 30K to 40K. So definitely irin su ne in ka same su kana hawa, to ba wai zaka jira ka je ka dinga duba ribar ka ba ne, a zaka tafi bincike ne akan su. Idan ka gan su irin suna da, kaga wannan community su ne a 1,140 da wani abu. Idan ka suna da irin wannan feature din, to kawai riƙe kayan ka zaka yi, sai dai in ya kai ma inda zaka yi taking profit, ka cire dan kuɗin da ka samu shi. So idan ka duba wannan, za ku ga suna da engagement sosai. Duba yadda in suka yi posting da ake samun liking, duba. So kaga wannan project ne da zai iya yin wani abu, definitely zai iya yin wani abu. Kun ga shi 1.3 M. So amma already yanzu za mu iya cewa ya abu nan ɗinmu. So bari mu koma. So wayannan su ne ɗan takaitaccen bayanin da zan mana a wannan bidiyo. Insha Allah sai mu haɗu da ku a bidiyo na uku, wanda za mu ɗora in Allah da akan sauran abubuwan da ba mu yi bayani ba akan wannan abu a harkar.